إنا سمعنا.
Dr. Abubakar Abdulsalam, ɗazu mun yi bayani sosai, ka mana comparison ƙwarai da gaske dangane da ci gaba da ci baya na rayuwar ya mace tsakanin al'ummar Hausawa. To zan so ka mana ƙarin bayani dangane da abubuwan da shari'ar Musulunci ta koyar da mu, kuma waɗanda muka riƙe su kuma suka yi tasiri akan rayuwar ya mace a yau, cikin minti.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. To, a shari'ar Musulunci ta taɓa ɓangarorin ɗan adam gaba ɗaya guda uku domin samun ci gabansa. Ta taɓa hankalinsa, ta taɓa zuciyarsa, kuma ta yi magana da jikinsa gaba ɗaya. To, a wannan ɓangaren babu bambanci tsakanin mace da namiji. Duk abin da aka yi wa namiji magana na samun ci gaba, haka aka yi wa mace magana. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, wanda duk yayi aiki nagari. Aiki nagarin nan ya shafi wanda ake tafiya zuwa wajen Allah da shi kai tsaye, da kuma wanda zai taimaka maka wajen rayuwar da zaka nemi aljanna da ita. To da mace da namiji gabaki ɗaya da su ake. Sannan kuma tun da ɗan adam ba zai rayu shi kaɗai ba, yana kewaye ne da waɗansu halittun, an sa haƙoƙinsa a hannun wasu, shi ma kuma an sa haƙoƙin wasu a kansa. To kuma shari'a ta nemi shi ya sauke haƙƙin da yake kansa, haƙƙin tsakaninka da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutum na farko, haƙƙi na tsakaninka da iyayenka, kuma haƙƙi na tsakanin mace da mijinta, wanda shari'a ta yi limiting ɗinsa. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake wa Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Amr ɗan As da ya zo zai masa sujada saboda girmama, manzo Allah ya tashe shi, ya ce ba a sujada, da za a ce wani ma ya wani sujada, to da mace ce za ta yi wa mijinta sujada. Don ana maka cewa haƙƙin da ke wuyan ita macen a game da abin da shafi mijinta haƙƙi ne mai faɗi, mai girma ƙwarai da gaske, wanda ta ko'ina ake son ta yi masa ɗa'a da biyayya. Sannan kuma da haƙƙin 'ya'yanta wajen tsayawa tsayin daka a kan ta yi tarbiyyar su, ba don tana sa ran gobe su amfana mata ba. Ko da za su bijire mata, ko da za su kafirce, suna da haƙƙin ta sauke wannan nauyin a kansu. Sannan kuma haƙƙin ta zauna da waɗanda suke tare da ita lafiya, maƙwabta ne, wanda za ta gamu da su ne a wurin aiki, tunda da Allah ya ce wal jari dhil qurba wal jari junubi, wannan har da mace ake, wasahibi bil janb, da mace da namiji gaba ɗaya. To ita ma kuma shari'a ba ta hana ta neman haƙƙinta ba, domin duk wanda yake mumini ba a ce masa wai dole ta haƙƙin da aka danne masa ya shiru ba. Wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, wanda in suka ga zalunci ma suna iya tashi su nemi haƙƙinsu. A wannan ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a misalai daban-daban wanda lokaci ba zai bari ba mu kawo shi. Sannan hatta ma idan ta ga cewa ba za ta iya ɗaukar abu kaza ba, saboda wani abu physical da yake za a iya gani a iya faɗa, ko da ma mental ne, kamar ita Jamila bintu Salul da malama ta yi citing misalin ta, wanda hadisi yake cikin Sahih Muslim da wani sa, da ta zo ai ta faɗi dalili, tunda akwai ruwayoyi daban-daban akan me yasa ba ta son mijinta Sabit ibn Qais ibn Shammas. Ita ta ce ba ta da matsala da shi a addini, ba ta da matsala da shi a tarbiyya, wanda kuma wannan su ne fundamental abubuwa da aka yadda a assessing, amma akwai wasu da yawa bayan waɗannan. Amma dai addini da tarbiyya, to amma sai ta ce wala, ta ce ba shi da matsala, lakin akrahu al-kufra bil islam. Abin da take nufi shine ba za ta iya ba shi haƙoƙin aure ba. A wata ruwaya ta gaya wa ƙawayenta cewa mummuna ne, ita kuma ba ta jin daɗin ganinsa a haka. Kada ya zo ya nemi wani haƙƙinsa na aure ta kasa ba shi, sai ta yi maza ba tare da ta nemi izininsa ba ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda magana ce ta kai ƙara, mace tana da wannan haƙƙin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce me yasa kika fito ki tambaye shi ba, kawai ta a taruddina alayhi hadiqatahu, za ki biya shi sadakin sa? Ta ce eh, ya ce to biya shi. Shi kuma da yake ya san judgment ne na manzo Allah sallallahu alaihi mai adalci, bai ce komai ba.
Haka matar Abu Sufyan da ta ga Abu Sufyan baya bata abin da ya dace, tana so kuma ta yi gaban kanta, amma sai ta ga ƙarƙashin shari'a ta, sai ta zo da Annabi ba tare da ta ma nemi izinin Abu Sufyan ɗin ba. Ta zo ta kawo ƙara cewa, "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun la yutini wa waladi ma yakfini, afa akhudhu min mali?" Ita ta zo da proposal, ba ta zo wai ba komai ba, ta zo da shawara na iya ɗauka a dukiyarsa, which means ta haska a sallama akwai kuɗinsa a gida. Sai maza Allah ce, "To, ki ɗauki abin da zai ishe ki bil ma'ruf." Wannan ya nuna idan har mace ta kiyaye waɗannan ƙa'idojin da shari'a ta bayar, da irin su wala tulqu bi aydikum ila tahluka, in ta hango halaka tana da haƙƙin da za ta tsaya. Ko ɗa'a da aka ce mace ta yi wa mijinta, idan ya zama ɗa'a za ta bayi zuwa ga neman fushin Allah, ai ba za ta ba shi ɗa'a ba. Miji ya nemi matarsa tana cikin al'ada, za ta ce a'a. Miji ya nemi matarsa ta inda ba a nan ake neman mace ba, za ta ce mishi a'a. Miji ya nemi matarsa ba ta da lafiya, wanda neman nata zai iya bayuwa zuwa ga ƙaruwar rashin lafiya, za ta ce masa a'a. Miji ya nemi matarsa ko da lafiyar talau, amma tana tunanin hakan zai iya kawo matsalar addini ko matsalar lafiya, za ta dakata. Akwai dokoki na shari'a duk da suka yarda da wannan. Sauran in mace ta kiyaye wannan, ina ganin za ta ci gaba da zama lafiya.
Wato Musulunci ya ba da haƙoƙi da al'amura da dama wanda mu gani muke kamar Bature ne ya ba mu yanci ko Bature ne ya ba mu rights. Musulunci ya fitar da su da yawa, wala Allah ba a nemi sanin su ba ne ba, dan ga suna ana ta jerowa, ana ta jerowa. So ya kamata mu juya kuma mu duba ga waɗannan abubuwa da aka tanadar mana domin a samu ci gaba mai muhimmanci. Dr. Maryam, a gurguje, lokaci ya tasan mana. Waɗanne sauye-sauye kike tunanin za a yi a fannin ilimi ko ya kamata a yi a fannin ilimi wanda zai daɗa gyarawa kuma da daɗa daga martabar mace a cikin wannan rayuwar ta al'ummar Hausawa?
Assalamu alaikum. To, ci gaba dai ko ci baya ya danganta daga mahangar da ka ɗauke ta. Kuma fahimtar addini yana is one of the things, basic abubuwa da ya kamata a ce al'ummar mu ta ɗauka, saboda a nan ne za mu fahimci rayuwa, a nan ne za mu kuma fahimci abin da ya kamata ne. Alal misali, yanzu mun samu kanmu cikin, okay, kin samu wannan freedom wanda da babu na ki fita ki je neman ilimi. Iyaye da kakanni da waye sun yadda yanzu 'ya'yansu su je su nemi ilimi, akasin abin da aka samu a baya. Kin je makaranta, kin shiga, kin yi gwagwarmayarki, kin samu iliminki, kin dawo, kin zo har kin yi aure. To, ya kamata a ce ke da mijin nan kun zauna kun fahimci rayuwa, kun fahimci abubuwa, wanda shine kin ga kamar yanzu yadda muke ganin ilimi ya yalwata, amma za ki ji wasu yara 'yan mata za su ce miki kamar ai ba a ce in dafa abinci ba, shi aka ce ya feeding ɗina. To amma inda fahimta, ka nuna mata, ka sanar da ita, ko ka jawo mata hadisai, ka nuna mata ga fa abin da Annabi ya ce. Duk da an ce a aure haka, Allah akwai dokokin da Allah, Annabi ne ya nuna yadda za a yi su. Saboda haka auren nan ma kuma an nuna cewa one of your primary duties shine banda a ce haihuwa da kula da gida, household ke, abincin nan, dafa abincin nan ma duk is part of your responsibility. To idan aka zauna aka fahimci haka, kika fahimci cewa in kin fita, mu'amalar ki da mazaje ko da wasu mazaje da ba naki ba, ya kamata ki curbing ɗinsu. Mu'amalar ki da wasu ƙawaye, ya kamata ki san yadda zaki. Duk wayannan za su kawo rayuwa ko za su kawo ci gaba, ko kuma in ce fahimta wanda za ki yi rayuwarki a matsayin ki ta 'ya mace a arewa, kuma ki yi shi da yadda Allah ya ce, cikin ki sami yarda Allah, kuma ki ci gaba da samun ci gaban rayuwarki. To kuma another thing I would like to add, time ko? Okay.
Ina gurin aiki ne, zan kira, ina gurin aiki ne.
Responsibilities ɗinmu Na kamar yanzu a arewa, wanda da kamar mata ba sa yin wasu abubuwan, amma yanzu suna yin su, saboda kamar zan ce Mazan suna gani yanzu matan sun nuna za su iya, ko kuma a'a, mazan ne are running away from those responsibilities.
Ina gurin aiki ne, zan kira ki.
So za ki ga yanzu kamar za a sai miki mota, amma kai yara makaranta da ɗauko su ya koma kanki, kin gani, which is a primary responsibility namiji. Kin gani, akwai kaman za ki ga kin zama ke ce cook, ke ce chauffeur, ke ce judge, ke ce jury, ke ce lawyer, duka, because shi namijin is not readily there. Ke ma kuma yanzu abubuwa sun mike saboda kina fita. So sai ki ga an bar tarbiyyan zuwa ga mai aiki, saboda both husband and wife sun fita, and kuma sai ya kasance tarbiyya ta koma hannun masu aiki. Saboda haka wayannan abubuwan ya kamata su ne za a zo kuma a ƙara kallon su yanda za a gyara saboda ci gaban
To, alhamdulillah.